Zamani ya zo yanzu wanda idan baka da kuɗi ba za ka samu soyayya ba. Soyayya shine kuɗi. To yanzu ya za a yi waɗanda ba su da kuɗi, talakawa 'yan uwana, ku yi soyayya? Maza kenan nake magana. Ku yi soyayya cikin kwanciyar hankali ba tare da kuna da kuɗi ba. To bari in faɗa muku hanyoyin da za ku bi ku kama zuciyoyin mata ba tare da kuna da kuɗi ba, kuma ku yi su so ku tsakani da Allah. Eh, mata za su iya soyayya da ku in ba ku da kuɗi, amma in kuna da wa'annan halayya. Na farko, ya zama cewa kai ba rago bane ba. Kai ba rago bane ba. Su ga cewa kana da himma, kana da hibbasa, ba wai ga ka broke ba, ga ka kuma baka da himma ba, sai bin abokanan masu kuɗi, abokananka masu kuɗi, ko kuma ina ka fito, bin wani, ina ka. A mata ba son wannan. In kana so mata su soya da kai kana talakanka, ya zama na cewa kana da ambitions, you have some abun da kake purchasing, you have dreams, kuma you are trying to work on it, you are not lazy. Kun gane? Ya zama na kana da potentials. Eh, potentials shine kana da creativities. Eh, kana da what it takes ka yi abin da ya kamata, ka gane? And you are smart. Mata suna son namiji that is smart, saboda mu mata muna son tunanin mu ma muna tare da saurayi ko miji, tunanin mu ya zama na kai za ka yi mana shi komai, mun dora maka, kai za ka yi mana shi. So ya zama you are smart in thinking, you know what it is, you are always creativity, you are always this, you are like, mata suna son maza irin wannan. Mata suna son maza, namiji that is protective. Protective yani in the sense that kana ƙoƙarin ka kare ta daga cutuwa, duk abin da kaga zai cuce ta ko zai wannan, you are protective, kuna da you always guide her. Mata suna son irin wannan namijin. Ya zamana cewa kuma ba wai irin kai broke and proud ɗin nan bane ba. Ka san akwai talaka masu girman kai. To in dai kai talaka ne baka da girman kai, to mata suna son irin wannan. Ya zama dai talaka babu girman kai, amma kaga talaka nan masu girman kai ba za su taɓa samun matan kirki ba. Mata ba su son talaka mai girman kai, amma in za ka saukar da kanka, ya zama na you are broke and you are loyal, za ka samu soyayya na gaskiya, na kwanciya hankali. Mace za ta so ka ba tare da ta damu kana da shi ko baka da shi ba. E, ita mace in dai za ta samu wa'annan kulawa, communication, baka da pride, kana da ƙoƙarin ka ga cewa ka nemi naka, you are not lazy, you are presentable, kuma ya zama akwai ilimi na addini da na boko, akwai wani wayewa na tare da kai, ka iya soyayya, kana da tausayi, to za ka samu soyayya, za ka kama zuciyar mace ba tare da kana da kuɗi ba, ba za ku yi soyayya cikin kwanciyar hankali. Allah ya samu dace. Ina maza marasa shi, ga dama ta buɗe. In kana da irin wannan hali, ka samu mata.